Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, sunana Anas Muhammad Madabo, mataimakin babban kwamanda na Hisba ɓangaren guidance and counseling. Insha Allah ni ne nake shugabantar abin da ya shafi tantancewa da kuma screening. Yau mun fara, insha Allah za mu yi kwana 3 ana yi zuwa 12 ga wata, wannan watan da muke ciki, watan 9. Hikimar sanar da kowa da kowa don ya kasance wanda suke da sha'awa su shiga cikin wannan tsari, to ƙofa ta buɗe. Ma'auri da ma'auriya sai an samu mutum biyu, sannan kuma za a yi a nan hedikwata, sannan kuma shiyoyinmu na Kano gabaki ɗaya za a yi: Rano zone, Bichi zone, Kano Municipal zone da kuma a Gaya. Duka za kowane ɓangare za a je a tantance dukkan wanda yake da buƙata ya zo ya kawo sunansa, a rubuta, a ɗauki bayanansa, waliyinsa, gurin zamansa, tantance addininsa da kuma sana'arsa a matakin farko. Insha Allahu mun fara daga yau kuma za mu ƙare ranar 12 ga wata. Muna kiran dukkan al'umma sassan Kano su zo, wanda suke kusa da hedikwata su matso, wanda suke Kano Municipal da kuma Gaya, Bichi, Ƙaraye, duka su zo su kai sunansu wannan sashi da na ambata daga yau ɗin nan zuwa 12 ga wata. Da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka, ya mana jagora ga jagororin hukumar Hizba da kuma wannan gwamnati mai albarka da ta kawo wannan al'amari na ci gaba. Mune musu addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa a cikin mizanin hasanat, tunda Allah manzala sallallahu alaihi wasallama yana ce mana Allah yana taimakon bawa, matuƙar bawa ya kasance yana cikin taimakon ɗan uwansa. To ko shakka babu wannan gwamnati ta shiga cikin taimako, ita ma hukumar Hizba ta shiga cikin wannan taimako. Da fatan Allah ya karɓa kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.